Rikici sabo, domin jami'a Maiduguri fa sun ƙi su sunansu daga Unimaid ya koma Janar Muhammadu Buhari University. Sannan ta ɗaya ɓangaren, yau an ga iyalan Baba Buhari sun canja kaya daga baki ya koma kala daban-daban. Buran fara ta jami'ar Maiduguri, idan ba ku manta ba, Bola Tinubu ya kira family din Baba Buhari zuwa Villa, inda ya jagoranci Baba Buhari addu'a, sannan kuma ya canja sunan jami'ar Maiduguri daga Unimaid zuwa Muhammadu Buhari University. To nan canza sunan ne fa bai yi wa 'yan jami'ar Maiduguri daɗi ba, domin sun ce sun gina brand da legacy, a zo ta farar ɗaya a canja musu suna ba tare da an shawarce su ba. A sukan wannan lamari sun haɗa da 'yan ASUU, wato ƙungiyar ASUU masu tafiya yajin aikin nan, da kuma ƙungiyar tsofin ɗalibai, wato alumni ɗin Unimaid. Da canza sunan nan fa siyasa ce, ba wai don ya karan Baba Buhari ba ne. Domin a halin yanzu akwai jami'ar transportation a Daura, me yasa ba canja mata suna a mai da jami'ar Baba Buhari ba, sai a tsallake a tafi Maiduguri? A ɓangaren iyalan Baba Buhari kuwa, idan ba ku manta ba, jiyan nan malamai suka fito suka musu ca akan ganin yadda suke shiga da fita da baƙaƙen kaya tun bayan da Baba Buhari ya rasu. Don malamai suna ganin cewa fa saka baƙaƙen kaya yayin jimami ko kuma makokin mamaci fa al'ada ce ta Kiristoci da kuma mutanen Shi'a. Don haka bai kamata sa ba. Kwatsam a yau, a yayin da Injiniya Rabiu Kwankwaso ya kai musu ziyara garin Daura, ya gan sun fito a kala daban-daban, wanda alamun ke tabbatar da cewa fa sako ya je inda ake so ya je. Tare kullum addu'a mu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mu akan daidai, ya jikan magabatan mu ma idan ta zo, Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu dace.